Oh.
Uwar gidana.
Ke ce kishiyarta?
Eh, ni ce amaryanta.
Ke ce amaryarta? Me kika sani akan wannan batun?
Ni lokacin da aka kira ni aka ce tana can police station ɗin. Na zo na samu yayan mijina ne a gurin da Sule mai bulo a gurin lokacin. Da wasu mata guda biyu a gurin. Tana ta zage-zage, tana cewa ai wallahi tallahi ba za su yadda ba. Tunda an ce babu, ba a taɓa satan yara a garin Maraba ba, ba a taɓa kawo kes ɗin satan yara a garin Maraba ba. Don haka sai an fito da ita. Wallahi ba za su bar gurin nan ba, ko kashe ta za a yi ko harsashi za a sa mata, ba za ta bar gurin nan ba. Da na ji abin nata ya yi yawa, sai dama da zo da waya a hannun da ɗan makulli, sai na soka ɗan makullin a abun ɗan kwalina na ɗaure, sai na makala wannan wayata a jikina. Sai na ce, ke da kike wa'innan maganganun, ke kin tabbata ɓarauniyan yara ne? Sai cewa ta yi, to bata ɗaukan ba ne ko ba a satan mana yaran ba ne? Ke kin tabbata ba ta sata? Ni ban san matan ba, a gurin ranar da fara ganin su a wajen.
Amma in kika ganta za ki gane ta?
Zan gane ta.
Ci gaba da bayani.
Sai na ce to dai wannan maganan ya ishi. Da muka fara maganan, sai shi Sule mai bulo sai ce in yi shiru, nemi guri ki zauna, ku ce mata komai, 'yan sanda suna kallon ta. Sai wannan yayan mijina take cewa da ka bin mu mun daka ta a gurin da ta daina magana a gurin nan. Sai ya ce ku rabu da ita, ku ƙyale ta, saboda su ma tana ta faman zage-zage, sun yi banza sun ƙyale ta ne. Sai muka yi shiru muka ƙyale su. Nan sai Malam Umar ya shigo. Da ya shigo sai yake cewa malam, sai yake ce musu wallahi wannan matar ɗaliban mu ce, ni nake muhadara a wurin, ni nake wa'azin a gurin. Sai mata take cewa ba wani nan, wani muhadara ake, ba wata muhadarar da ake, ƙarya ne. To shi kuma da yawan nan maganan ya gama sai ya fita, sai ya ban mu a gurin nan. Su kuma suna ta jifan, suna yi suna yi, sai aka ce mu tashi mu shiga cikin police station din saboda kada jifan ya same mu. Ana waƙa tear gas, aka ce mu daddaura hancin mu saboda numfashin mu. Sai muka koma cikin wurin muka zauna. Suka fara jifan har ciki. Sai aka ce mu shiga wani ɗaki. Da muka shiga ɗakin ne can, sai gashi DPO ya taho. Yana zuwa sai yake cewa ina matan take, tana ina wadda aka ce tana da laifin, ina take? Sai aka ce mishi tana wani ɗaki. Yana zuwa sai ya fito da ita. Da ya fito da ita, sai ita wannan ta taso, ni ma sai na taso na biyo su a baya. Sai ta riƙe mata hijabi, sai ya ce ta zo mu je wani guri za a kai ta.
Ta wannan ɗaya baiwa Allah ne ta riƙe mata hijabi?
Eh, yayan mijinmu ba, eh. Sai take tana turjewa haka, tana mm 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 mm. Sai ya ce ta zo mu tafi. Sai daga mata liƙabi, sai ita wannan ta daga, ta ce daga liƙabin ke, ta daga mata. Ya dago hijabin sai ta cire, ita wannan ta ƙara cire mata hijabin, sai ta riƙe a hannunta, da liƙabin da hijabin nata ta riƙe a hannunta. Sai ya fita, ta ce DPO kaka tafi da matan nan, in ka tafi da ita kashe ta za ta da waɗannan mutanen masu yawa a gurin da kaka tafi da ita. Sai bai dai saurara ba, yana tafiya da ita tana banta har bakin gate. Shi kuma lokacin mashin ɗin Malam Umar an sa mata wuta.